Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko ita. Babi na 9. Ga sabon sim in ji Yaya Haidar, ya ce ki sa a wayar ya zamo daga mu sai ke za mu dinga waya. Yana so ya ga yadda kowa zai yi in aka ji ba a ganki ba. Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, ai Yaya Haidar yana da rigima, kuma in ya sa Gireni cikin damuwa fa. Ka san sai ta fi kowa damuwa da rashi na, gaskiya ni dai a gaya mata gaskiya. Samad ya yi murmushi sannan ya ce, ki kwantar da hankalinki, in dai Gireni ce zan kula da ita, ba zan bari ta shiga damuwa ba. Fatima ta ce, yauwa yaya na, tunda ka ce haka na san za ka ba ta kula. Nan suka dinga hira sosai, Samad sai da ya ɗebe mata kewa sannan ya mata sallama wajen 10 na dare ya tafi. Habib tun da ya dawo gida ya ga har lokacin Fatima bata dawo gidan ba, tuni ƙirjin Habib ya shiga dukan uku uku. Ina Fatima ta je haka? Jiyowa zai kuma fita suka yi karo da Hajiya Jamila. Cak ya tsaya yana kallon ta. Ita ma shi take kallo. Habib ya ce, Fatima bata dawo ba ne? Hajiya Jamila ta ce, tun bayan fitar ka ba wanda ya zo gidan sai wani yaro da aka aiko da wannan. Ta miƙa masa takarda ya ansa. Habib duba takardar ya shiga yi tiryan tiryan, ya ga rubutun da Haidar akan suna so kafin safiya ya rubuta wa Fatima takardar sakinta. Ya ga takardar yayi yana magana cikin ɗaga murya tamkar a gabansa Haidar yake, ya ce, wallahi ba zai yiwu ba, ba zan taɓa iya rabuwa da Fatima ba, ko za ku kashe ni santa a jini na yake. Hajiya Jamila bin sa ta da kallo tamkar mahaukaci. Tabbas ta san ba akan kowa yake wannan maganar ba face Fatima. Ba ta yi aune ba sai ganin Habib ta ya zube a ƙasa ya faɗi yana wani irin abu. Da sauri ta ƙaraso gurin Habib tana ƙwala masa kira cike da firgici. Bayan kwana 2 ta labari ya karaɗe families ɗin su Fatima akan ba a ga Fatima ba. Da farko ba wanda ya ɗauki maganar serious, sai da aka ga Gireni jikinta na neman rikicewa sannan kowa ya fara shiga tashin hankali. Tana Alhaji Haladu ya sa a kamo masa mijin nata, tunda ai shi ya fi kowa sanin inda matarsa take. Ko da 'yan sanda suka zo tafiya da Habib, samunsa suka yi bashi da lafiya. Haka suka saka shi a gaba suka tafi da shi ba tare da sun damu da halin da yake ciki ba. Hajiya Jamila kuka ta shiga yi tare da sanarwa Hajiya Zulai, ta ce mata ga ta nan zuwa. Ba a fi minti 10 ba sai ga Hajiya Zulai ta ƙaraso a motarta. Nan suka ɗunguma suka nufi gidan su Fatima da su san wacce police station aka kai Habib ɗin. Ko da suka je ba su wani samu tarbar arziki ba, tunda kowa hankalinsa a tashe yake. Alhaji Abubakar in banda kaiwa da komowa babu abin da yake. Tabbas in ya ce bai ji ɓatan Fatima ba ya yi ƙarya, duk irin abubuwan da yake mata ba a son ransa yake ba. Kawai dai yana so ya yi mata horo da rashin biyayyar da ta yi musu ne. Amma a duk lokacin da ya ga Fatima ta zo gidan yana ji kamar ya janyo ta ya ce ya yafe mata duk abin da ta yi musu. Amma yanzu lokaci guda a ce masa ba a ganta ba, ba zai yiwu ba. Dan duk cikin 'ya'yansa ba wanda yake so sama da Fatima. Jiri ne ya ɗebe sa ya yanke jiki ya faɗi tare da ƙwala kiran sunan Fatima, ki dawo, wallahi na yafe maki. Da gudu suka nufo shi, yara na faɗin "Daddy", manyan na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuna aka ɗauki Alhaji Abubakar aka nufi asibiti da shi, ko motsi baya yi. Taimakon gaggawa aka fara bashi, cikin mintuna ƙalilan ya samu bacci. Samad ne ya ja Haidar gefe ya fara ce masa, Bros, kar fa mu je wani abu ya samu Daddy, ka fi kowa sanin irin son da yake wa Fatima. Kawai yana mata haka ne don wani dalili nasa. Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, kar ka damu Bros, babu abin da zai same sa insha Allah. Abin da ya sa ka ga na shirya hakan saboda ina so in ga Momi da Daddy sun shirya da Fatima, ya zama sun daina fushi da ita. Inda Fatima gida ta dawo to tabbas da sai an samu babbar matsala, don dukansu za su ji haushinta tare da yi mata addu'ar Allah ya ƙara. Daga ƙarshe rayuka ne zai zo ya yi ta ɓaci, shi yasa na shirya wannan dabarar. Na san dole za su sauko tare da son jin mai yasa Fatimar ta gudu daga gidan, wanda suke ganin shi ne zaɓin nata. To mu kuma a daidai gaɓar za mu bayyana abin da ya sa Fatima ta gudu da kuma dalilinta na tafiya. Samad ya ja ajiyar zuciya tare da gamsuwa da maganganun Haidar ɗin. Hajiya Jamila da Hajiya Zulai suna tsaye jikin motarsu suna aika cikin gidan su Fatimar, amma ba wanda ya saurare su. Nan suka shiga motar tare da nufar duk wata police station da suka sani ta cikin gari. Sai da suka je police station uku, a ta huɗu suka yi nasarar samun Habib. Nan aka kawo shi. Ko da Hajiya Jamila ta yi tozali da Habib, kuka ta saka tana jin tausayinsa. Mai yasa za su yi masa irin wannan dukan bayan sun san ba shi da lafiya? Nan suka nemi ganawa da DPO akan kes ɗin. Sai dai ya ce ba zai ba su belin Habib ba saboda wanda ya kawo shi bai ba da umarnin haka ba. Nan suka nemi da ya kira musu wanda ya kawo shi, don Allah suna son magana da shi, saboda yanayin Habib ɗin na rashin lafiya.
DPO ya kira Alhaji Haladu ya shaida masa zuwan su Hajiya Jamila da kuma son a ba su belin Habib ɗin. Alhaji Haladu ya ce, ni yanzu ina asibiti wajen yayana, wato mahaifin yarinyar da ya ɓata. Don haka ba zan samu zuwa ba sai dai zuwa gobe, kuma ko na zo ba za a sake shi ba, matuƙar bai shaida mana inda Fatima take ba. Ina so ku ci gaba da aikinku a kansa, don irin wannan in ba su ji matsa ba ba za su faɗi gaskiya ba. DPO suka yi sallama ya kashe waya, sannan ya dubi su Hajiya Jamila ya ce, ina fatan duk kun ji abin da ya ce, don haka ku yi haƙuri zuwa goben sai ku dawo. Hajiya Jamila tana kuka ta durƙusa a gaban DPO ta ce, don Allah kar ka bari a kuma dukansa, wallahi ba shi da lafiya. Ka faɗi ko nawa kake so in baka akan ka kula da shi, please. DPO ya yi murmushi sannan ya ce, ba na buƙatar komai don akan aikinmu muke. Amma na yi miki alƙawari babu mai sake dukansa. Nan suka yi masa godiya suka fito. Lokacin an komar da Habib yana kwance cikin cell sai numfarfashi yake. Tunda Alhaji Abubakar ya farfaɗo yake ta kiran Fatima tare da cewa ya yafe mata, don Allah ta dawo. Da ƙyar aka samu ya shiru, don ita ma Hajiya Zainab kukan take. Don ta san suna da laifi sosai da wofintar da 'yar tasu da suka yi. Kuma nan ta yi nadama tare da tarin da na sani. Sannan ta yi addu'a Allah ya tsare mata Fatima duk inda take. Hajiya Bara'atu kuwa murna suke ita da Nahila tare da addu'ar Allah ya sa Fatimar kar a ganta. A zahiri kuma suka nuna tsantsar damuwa tare da addu'ar Allah ya bayyana ta. Washe gari tun farar safiyar Hajiya Jamila ta iso police station da kayan abinci. Nan tun jiya da ta koma gida ko rintsawa ba ta yi ba, saboda tunanin Habib. Tana zuwa ta samu Habib ya fara fita hayyacinsa saboda tsananin ciwo. Nan ta sa kuka tare da cewa don Allah a taimaka su kai su asibiti, in ya so sai a ba shi kula. To shi ma DPO ganin jikin nasa ya sa ya amince tare da bugawa Alhaji Haladu waya ya shaida masa. Nan ya ce a kawo su asibitin da aka kwantar da yayansa tare da haɗo su da 'yan sanda don su kula da shi kar ya gudu. Ko da aka kai Habib asibiti lokacin bai san waye a kansa ba, don tuni ya suma, shi yasa aka shiga bashi kulawar gaggawa. Hajiya Jamila sai zarya take tare da share hawayenta, don sosai take jin ciwon Habib ɗin har cikin ranta. Hajiya Zulai ce ta ƙaraso nan ta lallaɓa Hajiya Jamila suka zauna tare da rarrashinta, saboda kukan da take yi. Suna zaune sai ga Haidar da Samad za su wuce. Ai kuwa suka ga Hajiya Jamila duk suka tsaya tare da yi mata wani mugun kallo. Ita ma tana ganin su ta yi ƙasa da kanta don jin wata irin kunya. Haidar ne ya ƙaraso wajen da take a zaune ya ce, sannu fa, wai abokin tarayyar taki bai ga saƙona ba ne wanda na turo a kawo masa? Hajiya Jamila ta ce, ya gani, kuma a halin yanzu baya cikin hayyacinsa bare ya yi maka abin da kake so. Murmushi Haidar ya sannan ya ce, babu ruwana da yana hayyacinsa ko baya ciki. Ina son in gansa don dole sai ya aikata abin da nake so. Suna tsaye sai ga Alhaji Haladu ya nufo wajen tare da DPO suna magana. Kwata-kwata bai kula da Hajiya Jamila ba saboda kansa na ƙasa. Ai kuwa tana ganinsa ta miƙe, Hajiya Zulai ita ma ta miƙe. Haidar da Samad duban inda Hajiya Jamila ta ƙurawa idanuwa su ma suka yi, sai suka ga Alhaji Haladu da DPO. Hajiya Jamila cikin ɗaga murya ta ce, Alhaji Haladu Dallas, kai ne dama ka sa aka kama Habib? Da sauri ya ɗago yana duban Hajiya Jamila, nan take gabansa ya faɗi. Hajiya Jamila uwar masu zaman kansu ce wacce ya sani a birnin Iko. Wata zufa ce ta shiga karyo masa ya ce, Hajiya Jamila, ni ne na sa a kama sa ko kina da alaƙa da shi? Wani murmushi ta yi na yaƙe sannan ta ce, ko ɗaya ba ni da alaƙa da Habib, kamar yadda kake da alaƙa da shi. Ina so ka sani Habib ɗanka ne, ɗan gidan Sara Baby wacce ka yi wa cikinsa kuma ka gudu ka bar ta. Ai tuni Alhaji Haladu ya cire hular kansa yana dafa bango tare da durƙusawa ƙasa yana salati. Da sauri Samad ya durƙuso yana riƙe Alhaji Haladu yana faɗin, Subhanallahi, sannu Daddy. Haidar kuwa shiru yayi yana maimaita kalmar Hajiya Jamila cikin kansa. Habib ɗanka ne wanda kai cikinsa ka gudu ka bar shi. Haidar dafa kansa yayi tare da ƙurawa Alhaji Haladu idanuwa kamar wanda zai hango wani abin. Alhaji Haladu kasa magana yayi saboda jin wani irin nauyi da ƙirjinsa ya masa. Yanzu kenan Habib ɗansa ne, wato shi yasa ran da ya gansa a ƙofar gidan Alhaji Abubakar ya ji gabansa ya faɗi, ashe jininsa ne. Alhaji Musa da Alhaji Ahmad su ne suka ƙaraso gurin. Ganin Alhaji Haladu a zaune a ƙasa. Da sauri suka shiga tambayar lafiya. Ba wanda ya musu magana don su Haidar ba su san ta ya za su fara magana ba. Alhaji Musa ya daka wa Samad da Haidar tsawa yana faɗin, idan su sun yi shiru ba su faɗi ba, ku kuma ai ƙasa kuke da mu. Don haka ku yi gaggawar sanar mana abin da yake faruwa. Hajiya Jamila ta dubi Alhaji Musa sannan ta ce, ka yi haƙuri, ba lallai su gaya maka yadda za ka fahimta ba. Alhaji Haladu ne ɗansa ya dawo gare sa.
Murmushi Alhaji Musa ya sannan ya ce, wanne ɗa kenan? Duk cikin family ɗinmu ai ba wanda yake a wacce ƙasar a yanzu bare mu ce shi ne ya dawo. Hajiya Jamila ta ce, ku shiga cikin ɗakin nan za ku gane wa idanuwanku abin da nake nufi. Dukansu suka shiga da saurinsu har su Haidar suna son ganin waye wannan ɗan nasu da ake magana. Habib ne kwance a gadon mara lafiya an sa masa ruwa. Tiris suka yi suka tsaya suna kallon sa. Haidar da Samad suka ce, ai wannan mijin Fatima ne, ta ya kuma ya zama ɗan gidan Dadi? Hajiya Jamila da take shigowa a lokacin ta ce, ƙwarai da gaske Habib mijin Fatima ne kuma ɗan gidan Alhaji Haladu ne. Ku tambaye shi ƙarin bayani ya sani. Alhaji Musa da Alhaji Ahmad duban juna suka yi nan suka shiga salati. Tabbas ga kama nan tsakanin Habib da Alhaji, to ta ya aka yi yana da ɗa amma bai taɓa gaya musu ba? Alhaji Haladu shi ma ɗakin ya shigo ya zo har gaban gadon da Habib yake. Ya kafe sa da idanuwa, take ya fara zubar da hawaye. Wata iriyar nadama ta shige sa lokaci ɗaya tare da tarin da na sani. Duka 'yan uwansa kallon tuhuma suke masa tare da son jin yadda aka yi yana da ɗa amma ya ɓoye musu. Fatima tana zaune da wayarta a hannu tana duba kan YouTube don akwai wasu littattafai da take karantawa. Duk bayan minti 5 take kallon ƙofar shigowa falo ko za ta ga Samad ya zo ko kuma Yaya Haidar. Sai dai shiru, babu wanda ya zo. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. A hankali ta fara ambatar kalmar inna lillahi. Ganin dare ya yi har gari ya waye amma babu wanda ya kira ta kuma ba wanda ya zo ya sa ta san lallai da matsala. Shiryawa ta yi cikin shigar babban hijab ta fito tare da sa niƙaf don tana son ta je ko cikin anguwarsu ne don jin gidan nasu lafiya kuwa. Tana fitowa ta samu Napep ta hau ta faɗa masa inda zai kai ta. Bayan ta sauka ta biya sa kuɗinsa sannan ta samu wani lungu ta laɓe. Tana kallo ƙofar gidan nasu. Sai dai kwata-kwata bata ga wani abu na tashin hankali ba. Asali ma anguwar shiru kamar yadda take a koda yaushe. Ta fi minti 10 a tsaye kafin ta fito da niyyar tahowa inda take. Kira ne ya shigo cikin wayarta, da sauri ta duba. Yaya Haidar ne, tana ɗagawa ya ce, Fatima, ina kike yanzu? Nan ta shaida masa zuwa ta ta ga lafiya ta ji ba su kira ta ba tun jiya. Nan ya shaida mata gashi ya zo, maza ta dawo, yana son su yi magana yanzu yanzu. Fatima tuni ta tsara Napep ta hau ta nufi gidan Yaya Haidar. Minti 10 ta kawo ta ta shiga gidan bayan ta biya mai Napep kuɗinsa. Ai kuwa tana shigowa ta samu Yaya Haidar sai kai kawo yake yana sintiri. Yana ganin ta ya tsaya yana kallon ta. Har ta ƙaraso wajen da yake a tsaye. Cikin sanyin murya ta ce, lafiya ko Yaya Haidar, na ga duk kamar hankalinka a tashe? Haidar ya riƙe mata hannu sannan suka zauna kan kujera yana duban ta. Cikin murya mai sanyi shi ma ya ce, Fatima, ashe Habib jininki ne, shi yasa kika bijirewa kowa kika ce sai shi. Fatima, ni kaina a lokacin da kike son Habib sai da na dinga mamakin irin soyayyar da kike masa. Ashe shi ɗin jininmu ne, ɗan uwa na jini. Fatima tsayawa ta tana kallon Haidar sannan ta ce, Yaya Haidar, ka fahimtar da ni ta yadda zan fahimta, har yanzu ban gane abin da kake nufi ba. Haidar ya saki hannunta sannan ya miƙe yana faɗin, Habib mijinki ɗan gidan Dadi Haladu ne na cikinsa. Wata zabura Fatima ta tana miƙewa tare da ƙarasowa gaban Haidar ta ce, Habib fa kana nufin ka ce daɗin Maryam shine ya haife sa? Kai Haidar ya ɗaga mata alamar eh sannan ya ce, yanzu haka yana asibiti tare da duk families, ni ma zamewa ne na fito don na zo mu tafi tare. Dadi dama tun da aka ce ba a ganki ba yake kwance a asibiti yana faman kiranki. Fatima da sauri ta ce, Dadi yana kiran sunana kenan ya daina fushi da ni? Haidar ya ce, da alama da idan haka ki taso mu je yanzu don na san dole za a so a ce kina wajen. Za mu ji yadda aka yi Habib ya zama ɗan gidan Dada Haladu. Tuni suka fita a tare don Fatima cewa ta ai ita ta gama shiryawa. Ba wani shiri da za ta sake yi. Haka suka nufi asibiti, zuciyar Fatima tana jin wani farin ciki na Dadi yana kiran sunanta. Wani gefen kuma tana jin ko da Habib ya kasance ɗan uwanta to ba za ta iya sake zama da shi ba, don a yanzu ba ta buƙatar sa. A can asibiti tuni zancen Habib ɗan gidan Alhaji Haladu ya gama yaɗuwa a families ɗinsu. Alhaji Abubakar tuni ya miƙe shi ma don dama jikin nasa ya yi masa ƙwari, sai dai kawai kewar Fatima. Tun da ya samu wannan labari na cewa mijin Fatima wato sirikinsa wai shine ya zama ɗan gidan ƙaninsa, abin sai ya shiga ba su mamaki. Kowa yana son jin sanda Alhaji Haladu ya yi aure har ya samu ɗa ba tare da Fatima sun sani ba. Momin Maryam kuwa tana jin haka ta shiga zage-zage akan lalle Alhaji Haladu ya munafunce ta, kuma ba za ta taɓa ƙyalewa ba. Ana cikin tattaunawa sai ga Fatima da Haidar sun shigo cikin ɗakin. Ai kuwa nan da nan aka fara murnar ganin Fatima, musamman Alhaji Abubakar da ya rungume ta yana faɗin, kar ki sake nisa da mu Fatima, ba zan iya jure rashin ki ba. Momin ta ma sosai ta farin cikin ganin ta.
Gireni kuwa da uwa ta yi wa Haidar tana masa alamar za su haɗu ne. Bayan Habib ya farfaɗo, Alhaji Abubakar ya nemi da a ba su sallama su yi gida, don akwai abubuwan da ya kamata su tattauna. Ai kuwa haka aka yi, duka suka ɗori gida har da su Hajiya Jamila, don dole ita ma ana buƙatar ta.
Gidan Alhaji Abubakar duk aka nufa, suka yada zango a falo. Alhaji Abubakar sai Alhaji Haladu sai Alhaji Musa da kuma Alhaji Ahmad. Gireni na zaune a gefe ita da Hajiya Jamila da Hajiya Bara'atu, sai Habib da kuma Fatima da Haidar da Samat. Iya su aka bari don su ma suna da hankali kuma sun ji abin da ya faru. Alhaji Abubakar ya gyaran murya sannan ya ce, Alhaji Haladu, muna son jin cikakken bayani akan wannan yaro da kuma yadda ya zama ɗanka ba tare da mu ahalinka mun san da hakan ba. Gireni kallon Alhaji Haladu sai tana jinjina kai tare da tarin mamakin yadda halinsa ya bambanta da sauran 'yan uwansa. Alhaji Haladu ya sunkuyar da kai tare da jin wata iriyar kunya ta kama sa. Tabbas ya yi da na sanin zuwan wannan rana. Hawayen da ke zubowa daga idanuwansa ya goge sannan ya fara magana. Na aikata babban kuskure wanda tabansa ba zai taɓa goguwa ba. Lokacin da nake kasuwanci na a zuwa kudu, a lokacin ban yi aure ba. A wannan lokacin na haɗu da ƙaddarata ta neman mata. Shiru yayi ya kasa ci gaba da magana, don jin yadda harshen sa ya masa nauyi. Shirin nasa da ya yi yawa ya sa Alhaji Abubakar cewa, muna sauraron ka, ci gaba da magana. Alhaji Haladu ya kuma share hawaye ya ce, a lokacin ne abokanai na suka ja ni gidan Hajiya Jamila, ita kuma ta kasance gidanta mata ne 'yan bariki. A nan muka haɗu da Sara Baby muka ƙulla banzar alaƙa, daga ƙarshe har ta samu ciki. Na so ta zubar da shi amma ya ƙi zubuwa. Tun daga nan na gudu ban sake bi ta kanta ba har sai yau da na ji wannan labarin nima. Shiru yayi yana goge zufar da take karyo masa tare da kasa ɗagowa ya kalli mutanen da ke cikin falon. Duk falo kowa shiru yayi don duk abin ya girme su. Kowa ya rasa me zai ce. Gireni ta share hawayen idanuwanta sannan ta ce, dama Haladu, tun da na haife ka kana yaronka na fahimci ba halinka ɗaya da 'yan uwanka ba. Yanzu wannan abun kunya da me yayi kama? Duk cikin dangin mu ban taɓa yin wannan abun kunyar da kai ba. Kuka ta shiga yi wiwi sannan ta dubi Hajiya Jamila ta ce, ke ce mahaifiyar yaron kenan? Da sauri ta girgiza kai sannan ta ce, ba ni ce na haife sa ba, ni ce dai na raine sa har ya girma. Mahaifiyarsa tun wajen haifarsa Allah ya karɓi ranta. Haidar da Samad tare da Fatima suka dubi Hajiya Jamila sannan suka kalli juna. Habib banda kuka babu abin da yake. Abu na farko da ya ji daɗinsa shine da ya kasance shi ɗin ya zamo jinin Fatima, sai dai abin takaicin ba ta hanyar aure aka same sa ba. Ya san hakan da babban ciwo, duk da ya san ba wanda zai iya goge ƙaddararsa a cikin duniya. Alhaji Abubakar ya gyaran murya sannan ya ce, wannan abu mun yarda da ƙaddara ce wacce ta riga fata. Sannan Alhaji Haladu, ka ga yadda illar yin zina yadda take ko? Sannan ya juya ya kalli Habib ya ce, Habib, na san za ka ji rashin daɗi ganin ta hanyar da aka samar da kai. Sai dai ina so ka sa a ranka Allah ya riga da ya tsara maka rayuwarka ga ta yadda za ka zo duniya. Ina so ka yi haƙuri tare da karɓar ƙaddara kamar yadda shi ma mahaifin naka ya karɓa. Muna masu baka haƙuri game da irin tozarcin da ka gani lokacin da kake neman auren Fatima. Mun yi haka ne saboda muna son a ce yaranmu auren zumunci za mu dinga musu ba tare da bare ba. Ashe kai ma jininmu ne, shi yasa Fatima ta kasa rabuwa da kai, duk da irin yadda ta sha wuya. Habib dai bai yi magana ba sai hawaye da ke zubo masa kan kuncinsa. Nan kowa ya tofa albarkacin bakinsa sannan suka ce, hakan ba zai sa mu ce za mu raba aurenka da 'yar uwarka ba, sai dai ma mu ci gaba da yi maka fatan alkhairi tare da janyo ka jikinmu, ka yi rayuwa tamkar sauran 'yan uwanka. Momo Maryam a fusace ta miƙe tana faɗin, wallahi ko ma dai meye ba zai zama ɗan uwa ga 'ya'yana ba, tunda shi ɗin ba ɗan halak ba ne. Alhaji Haladu yana miƙewa ya tsinka mata mari tare da cewa, ko ma meye shi ni dai ina son ɗana, kuma zan ba shi kulawa wacce ya rashi daga wajen iyayensa. Idan kuma kika kuma furta haka to tabbas zan datse igiyoyin da ke tsakaninmu. Momo Maryam kuka ta sa tare da yin waje da gudu ta bar falon. Na Alhaji Musa ya musu nasiha mai ratsa jiki, wacce duk rabi akan illar zina da kuma yadda mutum zai karɓi ƙaddararsa duk lokacin da ta same sa. Na aka umarci Habib da ya ɗauki Fatima da mamansa Hajiya Jamila su tafi, zuwa gobe za su zo a tattauna wasu muhimman abu. Fatima da sauri ta tsayar da su da cewa, Daddy, wallahi ba zan iya zaman aure da Habib ba. Ina so ku saka ya bani takardata don na gama aure da shi. A zabure suka shiga dubanta amma banda Yaya Haidar da Yaya Samat da suka san komai. Shi ma Habib da yake ya san komai amma sai da ya dubi Fatima a tsorace.
Alhaji Haladu wani duba ya yi wa Fatima, mai yasa za ta guji ɗan nasa yanzu? Ko dan ta ji asalinsa yanzu shine za ta guje masa? Habib ya katse wa kowa tunaninsa da cewa, kar ki rabu da ni Maiti, ina son ki. Wallahi duk abin da nake zan daina saboda ke. A yanzu ba ni da wanda zai lallashe ni ya bani kulawa tare da jawo ni jiki sama da ke. Fatima ta miƙe tana faɗin, a da na so ka Habib, na ƙaunace ka, kai kanka shaida ne. Amma a yanzu babu ɗigon so a raina matuƙar ba na 'yan uwantaka ba. Sannan matuƙar ina buɗar ido ina ganin ka da wannan shu'umar matar, to wallahi ba zan iya zaman aure da kai ba. Kowa duban Hajiya Jamila ya shiga yi tare da tarin mamakin abin da Fatimar take furtawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Ƙara ƙaƙa ƙara ko ga akuya ga kura. To Allah dai ya sa mu dace. Sai mun kasance a shiri na gaba insha Allah in Allah ya ce.